Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mari Babban Kifi wanda Momin Mihal ta wallafa. Shi kuwa Dr. Real bayan ya bar ɗakin kai tsaye ɗakin sa ya nufa ya je ya shirya. Bayan ya gama shiryawa ne ya fito ya doshi ɗakin nata. Nokin ya tsaya yi a jikin ƙofar, matar ce ta zo ta buɗe. Ɗan risinawa ta yi amma sai ya ce ta tashi, kuma baya so ta ƙara risina masa. Ta gyaɗa masa kai sannan ya ce, "Yawwa, ni zan wuce asibiti kuma sai dare zan dawo. Ki yi mata dukkan abin da take buƙata, ki dafa mata abu mai ɗan ruwa-ruwa ko za ta ci, amma ki tabbatar ta ci abinci, kar ta zauna da yunwa." Amsa masa ta yi sannan ya juya ya tafi. Ciki ta koma ta ci gaba da abin da take yi sai ta kammala sannan ta fito ta ja mata ƙofar ta nufi kicin. Abinci ta shirya mata ta kai mata amma ta ƙi ci. Komawa ta yi ta canja mata wani abun, shi ma bata ci ba. A taƙaice dai sai da ta yi mata abinci kala biyar amma babu wanda ta ci. Shiru ta yi ta rasa me za ta yi mata. Gashi ya ce kar ta bar ta bata ci komai ba. Ƙarshe kama hannunta ta yi suka nufi kicin ɗin. Firij ta buɗe mata ko za ta ga abin da ya yi mata. Ilai kuwa sai gani ta yi ta ɗauko wani ƙaton gamman kifi. Ta ware shi take ta soma ci. Ganin haka yasa ta fito da su da yawa ta soma shirin yi mata farfesu. Bayan ta kammala ta miƙa mata. Ai kuwa a kicin ɗin ta zauna ta soma ci. Bayan ta kammala ta kama hannunta suka koma ɗakin. Suna shiga ta kwanta sai bacci. Bata hana ta ba har sai da lokacin sallah yayi sana ta tashe ta. "Ki tashi ki yi sallah," ta faɗa tana nufar ban ɗakin. Sai dai har ta yi alwala ta fito ta tayar da sallah, ita tana zaune bata motsa ba. Ganin haka yasa ta yi zaton ko bata sallah ne ko kina al'ada ne. Abin da ta faɗa kenan. Ta yi shiru kanta a ƙasa. "To na gane, ko ma ki kwanta." Kwanciyar ta yi kuwa dan baccin bai ishe ta ba. Haka da aka yi la'asar ma bata tashe ta ba, magariba ma haka. Yanzu ma girkin ta daban ta yi mata ta kai mata ɗakin. Sai da ta cika mata abincin da kifi sosai amma sai ta tsince kifin kawai ta ajiye abincin. Sai bayan sallar isha'i sannan ta kwanta. Can cikin bacci ta ji ana kiran sunanta da ƙarfi. A firgice ta farka daga baccin. Ai kuwa ido huɗu ta yi da Aurora cikin wata irin halitta. Hannunsa ya soma miƙo mata amma sai ta matsa can ƙarshen gadon ta lafi. Ci gaba ya yi da matsowa dab da ita sannan ya saka hannu biyu zai ɗauke ta. Wata iriyar ƙara ta sake da ta yi amsa kowa a gidan gaba ɗaya. Hakan ne ya sanya Baba Habiba da ke nafila a cikin ɗakin ta yi saurin waigawa a firgice inda ta ji ƙarar ta kalla. Hango Marius ɗin ta yi ta takure guri ɗaya a can ƙarshen gado. Can cikin sauri ta haye kan gadon ta taɓa ta. Ai kuwa sai ji ta yi ta fara kai duka ta ko'ina. Take ta fahimci ko mugun mafarki ta yi. Addu'o'i ta soma yi a fili tana tofa mata. Ai kuwa kankace mai ɓat ya ɓace a ɗakin. Addu'o'in ta ci gaba da yi mata tana tofa mata. Take jikinta ya soma wata iriyar rawa tana ƙoƙarin fusge jikinta daga riƙon da ta yi mata. "Bana so, bana so," ta faɗa da mugun ƙarfi sai kuma jikinta ya ƙaƙƙafe. A daidai lokacin ne sa'anta suka shigo ɗakin da gudu. Suna shigowa sai gashi shi ma ya shigo. A ruɗe yake tambayar lafiya dan duk sun ji ihun nata. Har mai gadi duk sun fito sun yi cirko-cirko a harabar gidan. "To ni ma dai wallahi ina cikin nafila na ji ihunta. To da na kama ta sai na ga gaba ɗaya bata cikin hayyacinta. Shine na so mai mata addu'o'i. Gaskiya ina zaton yarinyar nan tana da aljanu. Kawai dai kice ta tsorata ne da har ya janyo mata suma. Ku dan matsa na duba ta," ya faɗa yana nufar gadon da take rungume a hannun Baba Habiba. Babu musu ta kwantar da ita ta sauka daga kan gadon. Dan dudduba ta yi kafin ya ce, "A samo min ruwa." Anti ce ta kalli Afra da ke bakin ƙofar ta ce ta je ta ɗauko amma sai ta yi kamar bata ji ba. Baba Habiba ce ta zo ta fita ta ɗauko ruwan. Bayan ta dawo ta miƙa masa. Karɓa yayi ya tsiyaya a hannunsa sannan ya soma goggoga mata a fuska amma shiru. Yayyafa mata yayi nan ma shiru. Hakan ya sanya ya ɗan durƙuso a kanta ya soma bata numfashi ta bakinsa. Juyawa Afra ta yi ta fice a ɗakin cike da takaici kamar za ta haɗi zuciya ta mutu. Aiko da aka yi sa'a yana fara hura mata sai gashi ta sauke ajiyar zuciya. "Alhamdulillah, sannu yar nan," cewar anti tana ƙarasawa kusa da ita. Ita ma Baba Habiba matsawa ta yi tana yi mata sannu. Kofa antin ta nufa tana faɗin, "Ni bari in je tunda mun samu ta dawo hayyacinta ai an yi barka. Da safe na dawo in duba ta. Wani irin bacci nake ji wallahi. Kun san baccin farkon nan yafi daɗi sai da safen ku." Baba Habiba ce ta amsa. Ita kam juyawa ta yi ta fice ta nufi ɗakin ta. Tsaki ta ja bayan fitowar ta cike da takaicin baccin da aka katse mata. Baba Habiba ce ta yi mai da kallon ta kansa da faɗin, "Ni fa ina ganin rashin tsarkin da bata da shi ne ya janyo haka. Ka san shaidanu irin wannan yanayin suke son ganin mace a ciki sai su dinga zuwa mata. Shi yasa ake so idan mace na al'ada take kwanciya da alwala. In ta yi babu wani shaidanin da ya isa ya matso inda take." Dan juyowa yayi ya kalle ta kafin ya ce, "Ban fahimci Abin da kike nufi ba. Kai tsaye ta ce, ina nufin al'ada take yi, don tun zuwa na ban ga ta yi kowace sallah ba, to kuma haka ta kwanta, shi yasa suka tsorata ta. Ka san karnin jini ke kawo su. Ya dan fahimci wani abu a maganar ta amma ba duka ba, don haka ya ce rashin sallar da bata yi ba ba wata lalura ba ce. Ina tunanin sallar ma ta mance yadda ake yin ta ne. To ki yi ƙoƙarin koyar da ita yadda ake yin sallar, kin ji? To yallaɓai, ni har yanzu ban san sunanta ba. Ya ce mu ma dai ba mu san sunanta ba, amma ki zaɓa mata duk sunan da kika ga yayi miki, sai kowa yake kiranta da shi. Bai jira cewar ta ba ya fice daga ɗakin. Kai ta jinjina cike da mamakin wannan abu, sai dai ta kudurci niyyar koyar da ita komai, har addu'o'i za ta ke koya mata. A fili ta ce, ni dai zan kira ki da sunan takwarar da aka yi min tunda babu ita yanzu, zan ke ce miki Labiba. Kallanta ta kai kanta sai ta ga ta soma bacci, ita ma gyara inda za ta kwanta ta yi ta kwanta. To fatan daga washe garin ranar nan Baba Habiba ta soma koya mata sallah, har suke yin alwala su yi sallah, idan sun idar ta karanta addu'o'i a fili ta shafa. Ita ma ta yi yanda ta yi ɗin, tun ba ta son yin sallar har ta zo ta soma shiga ranta. Abincin ma yanzu tana ɗan ci duk wanda aka bata, duk da ba da yawa take ci ba. Maganar ta ma yanzu ta soma gyaruwa, haka tafiyar ta ta saitu. Sai dai a haka idan ka ganta sai ka ce yanga take yi. Tana ɗan yin hira da Baba Habiba kaɗan kaɗan, dan sosai take jin dattijuwar a cikin ranta. Sai dai tana taka tsantsan idan ta shiga yin wanka, san ba ta jimawa a cikin ruwa. Cikin sauri za ta yi ta fito. Har shirya kanta yanzu tana yi da kanta. Yanzu ta koyi saka atamfa a jikinta da taimakon Baba Habiba. Tun tana jin kayan sun dame ta idan ta saka har ta zo ta soma sabawa. Aurora kuwa duk dare sai ya zo mata, sai dai sam kasa matsawa yake yi kusa da ita balle ya taɓa ta. Amma Armalu sosai take kawo mata hari, sai dai Aurora ɗin baya bari ta je kusa da ita, yake tare ta, dan shi yake so ya samu dama ya ɗauke ta, ba wai cutar da ita zai yi ba. Ita kam sai dai ta ga komai a mafarki. Yanzu sosai take son yin ibadar dan ta lura idan tana yi ba sa matsowa inda take. Ta ɓangaren Dr. Ril kuwa sosai yake jin daɗin yadda ta canja yanzu, ta dawo tana iya yin komai da kanta. Zuwa yanzu sosai yake jin ta a ransa, sai dai yana danganta hakan da mugun tausayinta da yake ji na rashin yan uwanta, don kuwa har yanzu ba su san wani nata ba. Ko da ya kuma tambayar ta ce masa ta yi bata san kowa nata ba. Ita ma haka ta tashi ta ganta, kuma ya rasa me yasa duk nacin da Dr. Yusuf yake yi masa akan ya kai shi inda take ya ki nuna masa tana tare da su a gidansu. Haka kawai yake jin ko ganin ta ba zai bari ya dinga yi ba, dan ya gano take-takensa. Tsakaninsa da Afra kuwa kada ranka da han, dan ba wani jituwa suke yi kamar da ba. Ya lura gaba ɗaya ta ɗauki tsanar Labiba ta ɗora wa ranta, shi kuma bai ga abin ta da jijiyar wuya ba. Ya san kulawar da yake bata ita ce bata so, shi kuma a ganinsa idan bai kula da ita ba wane ne zai kula da ita tunda shine ya kawo ta gidan. Yau gidan da shirye-shiryen dawowar Abba suka tashi, ana ta shirya girki kala-kala, dukkaninsu sun haɗu a kicin ɗin har da ita. Dan yanzu in za a shiga kicin ɗin saka ta a gaba Baba Habiba take yi a yi komai a gabanta. Yanzu har ta ɗan iya wasu abubuwan. Sai da suka kammala sannan suka jera kayan a gurin cin abinci. Kai tsaye ɗaki ta shige dan jikinta ruwa kawai take son ta saka masa ko za ta ji daɗi. Tana shiga ban ɗakin ta yi wankanta ta fito. Shiryawa ta soma yi cikin sauri dan ta ji an ce da su za a je taro Abba. Cikin wani haɗaɗɗen las ta shirya wanda ya matuƙar karɓar jikinta. Bata yi kwalliya ba dan bata shafa komai a fuskarta ba. Sai kwalli da baban ta koya mata sakawa wanda ba ƙaramin kyau yake yi mata ba. Tana cikin saka ɗan kunne Baba Habiban ta leko ɗakin ta ce ita ake jira. Cikin sauri ta ƙarasa sakawa sannan ta yafa mayafi ta fito. Lokacin duk sun fice waje, kai tsaye ta nufi wajen ita ma cikin takunta a hankali. Akan idonsa ya ga fitowarta, bai san lokacin da ya furta masha Allah ba. Kasa ɗauke idonsa yayi akan ta yana tasbihi ga wanda ya ƙagi wannan kyakkyawar halitta. San bai san ta ƙaraso ba sai da ya ji ta ce wani mota zan shiga ne? Da hannu kawai ya iya nuna mata motarsa da Afra ke ciki dan ba ƙaramin son maganar ta yake yi ba. Gashi ba ko yaushe take yi ba, idan ta yi magana irin ta fulanin usul ɗin nan ne a hankali kuma da zaƙinta. Kai tsaye ta doshi shiga motar, sai dai bata yawo ne ba ta ji an fuske ta an wurgar da ita a ƙasa. Cikin sauri ta kai kallon ta kanta, shi ma ido ya fiddo gami da sakin baki, idonsa akan wacce ke tsaye. Afra ce ta ture ta tana cika tana batsewa, ko yaushe ma ta fito daga motar oho. Ido Labiban ta kafe Afra da shi, take kamanninta suka soma juyewa don ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba da abin da ta yi mata. Sanin komai zai iya faruwa a lokacin ya sanya ta miƙe da sauri ta juya cikin gida. Labiba ya kwalla mata kira da ƙarfi, ganin alamun komawa za ta yi ciki. Ko juyowa ba ta yi ba ta shige ciki, kai tsaye ɗakinta ta shige. Shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya rufa mata baya. Tana shiga ciki ta kulle ƙofar don ta ji ya biyo ta. A bakin gado ta zauna tana huci, tana jin yana buga ƙofar amma ta ƙi motsawa. Gajiya yayi ya juya ya tafi, ya san ba ƙaramin fushi ta yi ba don abubuwan da Afra ke yi mata sun yi yawa, don ma tana da haƙuri ba taɓa tanka mata ba. Yana fita ya shiga motar ya ja yayi tafiyarsa ya bar ta a nan tsaye. Ƙarshe dai dole sai motar anti ta shiga suka tafi tare. Ita kuwa sai ta ci tafiyar su sannan ta fige ɗan kwalin kanta Ta wurgar da shi. Gashin kanta ta soma hargitsawa, fuskarta ta yi jajir, ranta in yayi dubu ya ɓaci. Hucin da take yi tururi ne ma yake fita ta cikin bakinta, ga idanuwanta da suka yi baƙi ƙirin abin tsoro. Baba Habiba da tun shigowarta ta ganta ta zo tana kiran sunanta game da bubbuga ƙofar, amma shiru. Ita ma ƙarshe haƙura ta yi ta koma ta ci gaba da abin da take yi. Sai bayan kusan minti 40 sannan suka dawo daga ɗauko Abba. Bayan gama fakin kowa ya fito, yanzu ma Abban da shi ne kaɗai a motar, ɗayar kuma su anti ne a ciki. Kai tsaye ciki suka nufa. Sanda zuwa ake ta shigowa ana masa, gaba ɗaya gidan ya hargitse da 'yan sanda zuwa. Sai da yayi wanka ya kimtsa sannan ya dawo falo. A lokacin tuni an shirya masa gurin cin abinci, duk yanda suka so kin zama sai da ya saka suka zauna, dan ya ce gaba ɗaya za a haɗu a ci abubuwan da aka shirya masa ɗin. Anti ce ta yi wa kowa sabin, har zai fara ci sai kuma ta faɗo masa. Kallon anti ya ce, ina ɗaya 'yar taki take ne? Kwata-kwata ban ganta ba, ba a je da ita ta roni ba, kuma tun shigowa ta ban ganta ba. Ɗagowa Dr. Lil yayi suka haɗa idanu da Afra, baki ta murguɗa tana ƙunƙuni, kwafa kawai yayi cike da takaici. Cikin fara'a antin ta ce, la tana ɗaki, ina zaton bacci take yi, ka san ita 'yar hutu ce, babu abin da take yi sai dai ta ci ta kwanta. Sanda za mu tafi tana bacci ne na ce kar a taso ta, to yanzu ma ina jin bata tashi ba. Cikin sauri Dr. Lil ya kai kallonsa ga antin, jin yadda ta zage tana shararo ƙarya. Ita kam sam ta ki bari su haɗa idanu. Fara'a abban ya saki tare da faɗin, ai kam dai rashin abin da za ta yi ne ya sanya take yawan bacci, amma yanzu makaranta za a nema mata ta soma zuwa. Daman bari na yi sai na dawo tukunna. Sai kuma ya mai da kallonsa kan ɗan nasa ya ce, yanzu kai na ɗaura wannan nauyin, kai za ka nema mata makarantar da kaga ta dace da ita sai ta soma zuwa. Ba na son a ɗauki lokaci, a satin nan nake son ta soma zuwa. Kai ya jinjina kafin ya ce, ai yanzu an samu ci gaba sosai bayan tafiyar ka Abba, ta iya abubuwa da yawa ba kamar sanda ka tafi ka barta ba. Gaskiya tana ƙoƙari sosai, ta cancanci a jinjina mata. Ah, masha Allah, abu yayi kyau, yanzu ne kuma daidai shigar ta makaranta. Ai ni na san dama za ta kula da ita sosai. Gaskiya na ji daɗin maganar nan sosai. Yana shirin bawa Abba amsa kawai ya ji antin ta yi carab ta ce, Alhaji ai babu komai, ai ɗa na kowa ne, kuma ita ɗin ai amanar ka ce. Ai har suna muka zaɓa mata mai daɗi muke kiranta da shi. Cike da zaƙuwa ya ce, wanne suna kuka sanya mata? Labiba. Ai da yake ina ƙaunar sunan sosai, ko Afra ma da shi zan ke kiranta da shi. To kuma ka san shi suna linzami, Allah bai nufa za a kira ta hakan ba. Cike da gamsuwa Abban ke kaɗa kai yana faɗin, masha Allah, ai suna ne mai ma'ana, Allah dai ya taya mu riƙo har zuwa lokacin da iyayenta za su bayyana mu haɗa ta da su. Gaban Dr. Ne ya yanke ya faɗi, yanzu fa idan hankalinta ya dawo ta tuna iyayenta barin su kenan za ta yi ko? Kai ba zai yiwu ba. Gefe ɗaya kuma gaba ɗaya mamakin anti yake yi yadda ta zage take ta zubo ƙarya, ko kunyarsa da ke zaune a gurin ma bata ji ba. Shi da ya kusa zama sarkinta, wai ita ce ta zaɓa mata suna. Ba zai manta lokacin da Baba Habiba ta same shi ta sanar da shi sunan da ta sanya mata ba da kuma dalilin sanya mata sunan. Kuma shi bai ga wani kulawa da take bata ba, duk da ba wani yake yi a gidan ba, amma yana lura da komai. Gaba ɗaya abin ya ɗaure masa kai. Wani tunani ne ya ɗarsa a ransa game da antin, amma sai ya yi saurin kawarwa. Yana jin su suna ci gaba da maganar, shi kuwa gaba ɗaya hankalinsa ya karkata gare ta, so yake ya gano a wannan hali take ciki. Ƙarshe tashi yayi, ko da abban ya tambaye shi ina zai je sai ya ce ya ƙoshi. Kai tsaye kicin ya nufa, a can kuwa ya tarar da Baba Habiba tana zaune. Tana ganin sa ta saki fara'a, shi ma cikin sakin fuska ya gaida ita, sannan ya ce, ina take ne? Tun dawowar mu ban ganta ba. Ajiyar zuciya ta sauke sanin ta ce, ne kai na shirin ta a ɗaki ya fara damuna, tun ɗazu nake zuwa ina bugawa amma bata buɗe ba, ina tunanin ma ko ta yi bacci ne. Kai ya jinjina sannan ya ce, ba mamaki baccin ta yi, an jima sai ki koma ko ta tashi ki sanar da ita Abba ya dawo, ta je ta yi masa sannu da dawowa. Yana gama faɗa ya juya ya fice. Kamar yadda ya ce kuwa bayan kamar minti 15 ta kuma komawa. Ga mamakin ta tana taɓa ƙofar ta buɗu, shiga ta yi ciki. A zaune ta tarar da ita bakin gado har ta yi wanka ta canja kaya. Tana ganin baban ta saki fara'a tana kallonta. Ƙarasowa baban ta yi ta zauna kusa da ita kafin ta ce, me yasa kika rufe ɗakin tun ɗazu kika ki buɗewa? Kuma me yasa baki je kin yi wa mai gidan sannu da dawowa ba? Kowa ya je. Shiru ta yi kanta a ƙasa bata ce komai ba. To ki tashi ki je yanzu ki masa sannu da zuwa. Kai kawai ta kaɗa sannan ta miƙe ta nufi ƙofa tana gyara zaman mayafin doguwar rigar da ta sanya. Gyara ɗakin baba ta hauyi bayan fitarta. Tana fita kai tsaye babban falo ta nufa, amma babu kowa a gurin. Shiru ta yi tana kallon ɓangaren Abba kamar ta je, sai kuma ta ji ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba. Juyawa ta yi da niyyar komawa ta saka baba ta rakota, sai ji ta yi ta yi karo da mutum. Ke wace irin mara hankali ce da ba kya ganin gabanki? Ko da yake ina hankali ga wanda ya samu matsalar ƙwaƙwalwa har ya manta kowa da komai nasa. An zo an barar da je a gida kamar da gadon mutum a ciki. Ke abin naki ma yayi yawa, dan samun guri dan masu gida kike son janyewa hankali ko? To bari ki ji, Yaya Ril ya fi ƙarfin ki dan nawa ne ne kaɗai, ke kuwa sai dai kallo daga nesa. To me zai yi da ke ma kin gama yawon barikin ki kin zo kuma zaki ƙarasa mana a gida. Dalla Matsa min ni na wuce. Ta ƙarasa tana yin gaba da niyyar ture ta, sai dai ji ta yi kamar dutse ta buga, don maimakon ta ga ta faɗi sai gashi ita ce ta tafi za ta kifa. Wata uwar ashariya ta lailayo mata ta faɗin, "Ni kika ture?" Sai kuma ta ɗaga hannu da niyyar zabga mata mari. Ai kuwa tana kawo hannu, Labiba ta damƙi hannun ta murɗe da iya ƙarfinta. Wani irin ihu ta zunduma da ƙarfi, lanƙwasa mata hannun ta yi ta baya, take ya fara ƙasƙas. Wani irin ihun azaba Afra ta kurma wanda ya janyo hankalin duka 'yan gidan. Jin alamun ana tahowa falon ya sanya ta sakar mata hannun, sannan ta wurga ta kan kujera da hannu ɗaya. Kusan lokaci ɗaya suka nufo falon, dukkaninsu gurin Afra suka nufa da ke kurma ihu har lokacin. Ganin Labiba tsaye ta ƙi kallon su ya sanya Baba Habiba faɗin, "Me ya same ta?" Ta faɗa tana kallon ta. "Faɗuwa ta yi?" Cikin sauri Afra da ke jin azaba ta kai kallon ta gare ta. Ai kuwa sai aka ci sa'a suka haɗa ido. Wani kallo ta watsa mata nake shiga taitayinki da ni, sannan ta samu kujera ta zauna. Sannu suka hau jera mata. Antin na kuma tambayar garin yaya ta faɗi. Ita kam sam ta kasa faɗa sai kukan da ta ci gaba da yi. A take a gurin Abba ya ce bari ya duba ta ko targaɗe ne. Kasancewar ya iya gyaran targaɗe. Yana dubawa kuwa ya ga ta yi targaɗe sosai a hannun. Sawaye aka riƙe ta ya gyara mata. Anti da Baba Habiba ne suka rirriƙe ta sannan ya fara yi mata. Ihu ta dinga zundumawa sanda ake gyaran. Sai ƙoƙarin ƙwacewa take yi daga riƙon, amma sun ƙi sakinta har sai da aka gama tukunna. Kuka kam ta shashi don muryar ta har disashewa ta yi. Hawaye shaɓe-shaɓe har da majina sannan suka dinga jera mata bayan gamawa. Da ƙyar anti ta kama ta ta kai ta ɗaki ta kwantar. Baccin wahala ne kuma ya ɗauke ta a gurin. A falon kuwa zama Abba yayi akan kujera. A lokacin ne ta samu damar yi masa magana. "Abba, ina wuni, an dawo lafiya?" Ta faɗa kanta a sunkuye. "Lafiya ƙalau 'yata, fatan kina lafiya ke ma." Kai ta jinjina ba tare ta koma magana ba. Abban ya ci gaba da cewa, "Ai na dawo ina ta cigiyar ki, aka ce bacci kike yi. Na ji daɗi sosai da ci gaban da aka samu. Yanzu ina so ki shirya, a cikin satin nan zaki fara zuwa makaranta." Ɗagowa ta yi, karab suka haɗa idanu da Dr. Ril da ke ta kallon ta tun ɗazu, ya ma kasa ɗauke idonsa. "Mene kuma makaranta?" Ta furta a hankali. Sarai Abban ya ji me ta ce, shi kansa tausayi take bashi, a ce wai makarantar ma bata sani ba. Makaranta nan ne inda mutum ke koyon karatu da rubutu, kuma ko menene ma a nan yake sani. Za a sanya ki Arabic da boko, za ki ji daɗin makaranta sosai. Ina fata za ki mai da hankali akan karatun. Kai ta gyaɗa ba tare ta gama fahimtar abin da yake nufi ba. "Shikenan, jeki, Allah ya yi albarka." "Amin." Doctor ya yi sauran amshewa. Miƙewa ta yi ta juya ta tafi. Bin bayan ta yi da kallo. Abban da ke lura da shi ya gyaran murya, cikin sauri ya juyo, sai kuma ya ɗan soma sosa kansa. Abban bai nuna masa komai ba ya ce, "To ka ji dai yadda muka yi da ita, dole karatun ma sai dai ta fara daga farko tunda komai ta manta. Gaskiya yarinyar nan tana cikin wani hali." Gwaron numfashi ya sauke shi ma, dan duk yanda Abba ke tausayinta bai kai shi ba. Shi kaɗai ya san yanda yake ji a ransa game da ita. Zama ya gyara sannan ya ce, "Ni Abba a shawarce ina ganin kafin a kai ta makaranta lesson ya kamata a dinga yi mata a gida, don ta yi girma da shiga makarantar farko yanzu. Amma idan ana mata lesson ɗin za ta koyi abubuwa sosai. Sannan shi ma na Arabic ɗin a samu wani malamin Islamiyya ya dinga koyar da ita a gida. Ko biyan sa ne sai a dinga yi. Ina ganin kamar hakan zai fi." Kai Abba ya jinjina cike da gamsuwa sannan ya ce, "Eh, kuma ka kawo shawara mai kyau. Hakan za a yi, zai mafi." Haka dai suka ci gaba tattauna maganar har suka tsayar da matsaya ɗaya. Ita ma da ta koma ɗakin kwanciya ta yi don babu abin da za ta yi a lokacin. Ko da Baba Habiba ta koma ta tarar tana bacci, bata tashe ta ba. Afra kuwa har dare tana bacci sai da anti ta tashe ta. Ko da ta tashe ta ta ɗan ji daɗi, amma har lokacin hannun zugi yake mata. "Wai garin yaya kika faɗi?" Ta tsinkaye muryar anti. Shiru ta yi tana rarraba idanuwa, ta ki bata amsa dan a ganin ta abin kunya ne a gurinta a ce Labiba ce ta yi mata targaɗe. Gajiya antin ta yi ta rabu da ita dan sai ta ga kamar duk a firgice take. Ita ce ta taimaka mata ta yi wanka ta dawo ta kwanta. Ai kuwa kankace mai zazzaɓi ya rufe ta. Antin ce ta sanar da Abba, shine ya kira Dr. Ril ya sanar masa. Tare suka koma ɗakin da anti. Tararwa ya yi tana ta rawar sanyi. Hakan ya sanya ya koma ɗakin sa ya ɗebo kayan aiki. Gwaje-gwaje ya yi mata sannan ya faɗi magungunan da za ta sha. In bai sauka ba zuwa gobe sai a yi mata allura. Da kansa ya fita ya siyo magungunan ya dawo. Da ƙyar suka samu ta ci abinci aka bata maganin. Ya ɗan jima a ɗakin sannan ya tashi ya tafi nasa ɗakin. Kwanan Afra 3 tana jinya sannan ta warware. Yanzu an ɗan samu sauƙi dan ba ta shiga harkar Labiba. Sai dai cike da burin ɗaukar fansar abin da ta yi mata take, dan ta rantse sai ta nakasta ta ita ma. Kamar yadda Abba ya ce kuwa, a cikin satin nan aka samu wanda yake zuwa yana mata lesson a gida daga ƙarfe 10 zuwa 12 rana. Da yamma kuma ƙarfe 4 malamin islamiyyar ta ke zuwa yana mata zuwa ƙarfe 6. Babu laifi tana ƙoƙarin nutsuwa ta ji abin da ake koya mata ɗin, amma ta fi saurin iya na boko. San ba ta fahimtar na islamiyyar da ake yi mata, dan yana somawa take jin kanta ya fara ciwo, kuma sai kan yayi mata wani irin dum ta kasa fahimtar abin da ake nufi. A hankali karatun.
Nata ya soma nisa don tana kwashewa. Cikin wata guda ta iya abubuwa da yawa a karatun, sai dai addu'o'i ne har yanzu ta kasa iyawa. Ƙur'anin ma sai dai ta buɗe kawai ta ƙura masa idanu, babu abin da take fahimta a ciki. Hakan na matuƙar damunta don a zuciyarta tana so kuma tana son iyawa, amma ta kasa. Yau ma suna zaune da Dr. Ril a harabar gidan akan fararen kujeru, tana biya masa abin da aka koya mata da safe bayan tafiyar mai mata lesson. Cike da shauƙi yake sauraron ta don babu abin da yake tafiya da shi kamar muryarta. Yana son jin maganarta, gashi tsada maganarta take yi. Hakan ya sanya ya tsiro da cewa take biya masa abin da aka koyar da ita, yayin da hakan ba ƙaramin ƙara kular da Afra ke yi ba. Yanzu ma tana tsaye jikin ƙofa tana hango su cike da takaici. Ji take yi kamar ta je ta shaƙe Labiba har sai ta daina motsi. Kullum wutar tsanarta ƙara ruruwa take yi a ranta. Gaba ɗaya yanzu ba shi da lokacinta, ko zance baya kiranta su yi. Haka wayar ma ya daina kiranta, sai dai ita ta kira shi. Idan ta yi yunƙurin share shi ita ma sai anti ta nuna mata ita take kiran shi, su samu su lallaba a yi auren nan. Ana yin auren ai shi kenan kuma ya shigo hannu. Yanzu bikin bai fi wata ɗaya ya rage ba, amma shi bata ga yana wani shiri ba, kamar ba aure zai yi ba. Kwafa ta ja tana mai ci gaba da kallon yadda suke tare cike da shauƙi. Sake-sake kawai take yi a ranta. Ƙarar da wayarsa ke yi ne ya maido da shi shauƙin da yake ciki. Yana dubawa ya ga Dr. Yusuf ne. Yana ɗagawa ya sanar masa ya zo asibiti yanzu maza maza, ana buƙatar sa. Bai jira cewarsa ba ya katse wayar. Hakan ya sanya shi miƙewa tsaye a ruɗe. Cewa ya yi ta koma ciki, bari ya je ya dawo. Kai ta kaɗa masa. Cikin sauri ya ɗauko makullin mota ya zo ya fice a sukwane. Bin bayansa ta yi da kallo tana sakin ƙayataccen murmushi. Dan idan suna tare sai ta ji kamar su dawwama a hakan. Shi yasa zaman bibiyar karatun da suke yi da shi ke mata daɗi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.